Firearms and attempt murder of Chief of Staff to the Executive Governor of Katsina State by the men of Nigerian Custom attached to Katsina State Command. I move on the above subject matters. Thank you.
The matter of urgent public importance as moved by the Deputy Speaker of the House.
Principal Law as amended ko kuwa?
Mr. Speaker, wannan wani abu ne wanda zai kamata mu yi Allah wadai da shi, domin abu ne mai haɗari wanda kuma ya faru ba sau ɗaya ba a jihar nan. Idan ba za mu manta ba, irin wannan abin da ya faru da shi Chief of Staff ya faru da wani tsohon ɗan majalisa daga nan, ko kuma in ce tsohon kakakin majalisa, wato Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, wanda dukan mu wasu daga cikinmu nan sun san abin da ya faru da shi. Shi ma irin haka ne wa'annan jami'an custom suka tare shi, suka buɗe mashi wuta ba tare da wani bincike ba. Kuma saninmu ne a gwamnatin da ta gabata abubuwa sun faru, musamman a constituency na Jibiya, wanda mun sani har shi ɗan majalisar tarayya na wannan federal constituency ɗin ya ɗauki issue ɗin zuwa National Assembly, wanda mutane da dama sun rasa ransu dalilin irin wannan ɗanyen hukunci da ainihin su wa'annan jami'ai na custom suke yi. Mr. Speaker, sati 2 da ya wuce irin wannan abin shine ya faru da ainihin shi Chief of Staff, wanda ba komai ba ne, ya taho daga hanyar shi daga Kaduna zai dawo weekend, zai zo nan gida. Yana tafiya, upon arriving Yar Mama village in Malumfashi Local Government, wala kawai sai mutane suka fito mashi da bindigogi, wanda yana ganin su, suna ganin su, ainihin shi direban shi sai ya tsorata. Tsoratar da ya kuma sai ya ja mota da gudu, ba su tsaya ko ina ba sai Yar Mama. Da suka je suka tsaya kuma suna nan, kawai sai suka ga mutanen nan, dan ba uniform jikinsu, wasu su ma kamar yadda aka ce da jallabiyoyi suke, kawai suna zuwa sai suka buɗe ma mota wuta. Allah ya taimaka akwai 'yan vigilante wanda suka zo suka kama, aka kori wa'annan mutane. Nan take shi Chief of Staff ya kira jami'an tsaro wanda suka zo suka taimaka tare da haɗin gwiwa da su ainihin vigilante, aka kama guda. Da aka kama guda shine ya confessing cewa su jami'an custom ne, har kuma ya faɗi sunayen wasu daga cikin jami'an, wanda a nan take aka shi jami'an 'yan sanda suka tai da shi wannan, wanda a tunaninmu a yanzu haka in dai ba an sake shi ba yana hannunsu. Mr. Speaker, wannan ya sa na kawo wannan ƙuduri domin wannan majalisar dokoki ta tashi tsaye haɗin gwiwa da gwamnatin jiha a ga an tsaye da irin wannan abubuwa. Kamar yadda na faɗi, wannan abun ba wannan ne na farko da ya faru a jihar nan ba. Mr. Speaker, wannan shine dalili na da yasa na kawo wannan ƙuduri. Kuma a tattare da ƙuduri na akwai prayers kamar haka. Na farko, call on the executive arm of government to condemn this unprofessionalism by officers of Nigerian Customs. Two, call on the Nigerian Customs Service to comprehensively investigate the incident in order to identify the men and officers who attempt to assassinate the Chief of Staff of the Executive Governor of the state and his driver. The last but not the least, the NCS, after unraveling the culprit, should hand over them to Nigerian police for further investigation and forcible prosecution in the court of law. Thank you, Mr. Speaker.
Abubuwan da suke yi a wannan jiha tamu, more especially shi ne akan hanyar Jibiya da wannan hanya ta Malumfashi, tsakanin Malumfashi, Yar Mama, Gora zuwa Rimi. Mr. Speaker, tsakani ga Allah wannan abu baƙin ciki ne kuma abun alhini ne. Irin wannan abu ya faru kamar yadda ya faɗi cewa tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu shi ma ya yi irin wannan narrow escape ɗin a hannun waɗannan mutane. To Shi ma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin mu sati 2 da suka wuce shi ma ya irin wannan. Akwai kuma mutane wanda suka kashe ma. Abun baƙin ciki shine mutanen nan in ka ba hanyar daga nan zuwa Jibiya za a ga gate ɗinsu ya kai kusan guda 10, amma bai ma hana barayi su zo da rana su yi abin da suke so akan wannan hanyar, su ci mutuncin mutane, su kwashi mutane, su kashe mutane, amma duk waɗannan mutane suna wannan gurin. Amma kawai sai abin da ba gaira ba dalili kawai wanda kawai saboda suna so su wulaƙanta mana gwamnati, su ci mana mutuncin gwamnati, kawai su riƙa zuwa suna mana irin wannan abubuwa. Speaker, muna kira ga gwamnati a tashi tsaye a ɗauki matakin waɗannan mutanen, don ba za mu yarda su wulaƙanta mana jami'an gwamnati ba gaskiya. Da mutanenmu, mutanen nan inda ma suna mana maganin matsalar tsaron da ke wannan hanyoyi ne, mu da ma mun gode. Amma ba su komai, kawai iyakar su su tsaya dai su cutar da waɗannan mutane da suke wannan wuri da ake wucewa. Da haka ina mai goya wannan ƙuduri baya waɗannan mutane.
Kudirin da Deputy Speaker ya kawo, ina goyon bayan shi, saboda ni ke hanyar da bakin boda take hanyar Kaita. Abin ya wuce aya zaki. Kamar kastam, za ka same su, ka je gidan kastam, mutumin ya auno kaya ya taho, amma za ka iske gate ya yi 50 sun tare ko an ɗauko kuma hatsi ne wanda muke ci da masara wanda za a ɗauka daga Katsina a kai shi zuwa Kaita ko Gangama. Amma za ka ga hatsin kamar ka hito daga ƙasar Nijar sai ka auna. Bayan ka auna ka ba da takardu, kuma mota ta tafi za ka iske su gate gate kuma kamar yadda ya faɗi shi mataimakin speaker, ba su sa ma kayan su na kastam don su ɓoye, sai su hau ƙananan motoci su tari mutane. Idan suka tare su, su sauke su ƙasa, su sa su duk da in ka nuna masu takardar kuma sai ka ƙara ba su, kamar babban mota sai ka ƙara ba su 50,000. Kuma in baka ba da ba su ci ma mutunci, su wulaƙanta ka yadda ba a zato. Sannan kuma a hanyar mu sun samu mutane waɗanda ba ma ɗauka kayan suke ba, kawai da direba ya zo ya wuce gate ɗin za ka ga sun ɗauki bindiga an halbe shi. Mutum kamar uku an kashe a hanyar wata ƙaramar hukumar Kaita. Ya kamata a ɗauki mataki tun da talakawa ma ke shiga wannan, da ba a zo a wannan lamarin ba, ba za a sani ba. Talakawa azabar da suka sha kan wannan kasantun sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya yawa, wai especially kamar hanyar Kaita da hanyar Jibiya sun isha al'umma, sun hana su lafiya. Madadin gate guda ma da ake yanzu, gate ɗin da ke akwai ya kai 20. Bacin gate ɗin ga ma'aikata ko ina suna cin mutuncin mutane ko ba su aiki, ko barayi na zuwa su sato mashina, su sato motoci, su kashe mutane, ba su maganin waɗannan abubuwan ba, amma abincin da za mu ci ya zama mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai girma kakakin Deputy Speaker ya kawo a kan issue na custom. To, a taƙaice dai wannan matsala tana shafar duka borders da muke da ita, tun daga Babban Mutum, Kwangwalam, Jibiya. Amma an kawo magana cewar wannan abu yana faruwa dama. To, a bincika baya a ga da ya faru wane mataki aka ɗauka. So ina ga rashin ɗaukan matakin da ake yi baya shi yake kawo abin yake ta ci gaba. Amma ina so a bincika baya da ta faru wane mataki aka ɗauka, yanzu kuma mai ya kamata a yi. So ina ga yin haka ɗin zai ɗan rage wannan abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum.
Condemn this unprofessionalism of officers of the Nigerian Customs Services.
Honorable members, wanda suka amince da wannan